Na ne tun da uban ya mutu nake rukun su. Mu faɗi mu tashi, mu faɗi mu tashi da to har Allah ya kai mu wannan matsayi dai. Mun fa gode, mun gode. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya albarka.
Sai dai musu godiya, mai fatan alheri tare da su da kuma waɗanda suke taimaka.
Muna mai alfahari da samun wannan yaro a garin nan. Ba ma ni kaɗai ba, hatta kewayen garin nan mutane suna mai alfahari da samun wannan yaron, domin lallai tun da muke a garin nan ba mu taɓa samun wani foundation da aka buɗe na ci gaba da ya kai wannan garin.
To, da farko dai muna wa Allah godiya a da ya nuna mana wannan rana. Muna wa Allah godiya. Bayan haka, duk wanda aka gayyata ya samu halartar wannan guri, muna masa barka da zuwa, kuma muna fata idan an yi taron nan lafiya an gama lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Shi wannan bawan Allah da yake ɗaukar wannan ɗawainiya na kula da harkokin karatun 'ya'ya jikokinmu, muna masa fatan alkhairi, muna masa fatan Ubangiji Allah ya ƙara buɗa masa, Allah ya ƙaro mana waɗanda za su yi koyi da wannan abubuwan da yake yi. Muna godiya, muna ƙara godiya, muna kuma ƙara godiya. Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, zan yi amfani da wannan dama da Allah godiya da wannan rana da Allah ya bamu kuma muka ganta cikin ikon Allah domin gabatar da wannan taro mai albarka. A cikin abin da nake so na yi godiya, ina mika godiya ta musamman ga manya-manyan iyayena, malamaina, waɗanda suka assasa, suka koyar da mu, bayan sun koyar da mu, kuma muka koyar da wasu, muke ƙara koyar da wasu a ciki har da wanda ya fita daga hannunmu bayan mu mun fita daga hannunsu. Cikin ikon Allah wannan daraja towa take, towa take, gashi ɗalibin da muka koyar jika ne a gurinsu, mu kuma ‘ya'ya ne a gurinsu. Albarka ta gangaro, gashi muna gani albarka tana ƙara yawaita. To alhamdulillahi, zan gabatar da mambobi executive board na wannan katafare gidauniya mai albarka, wato Abdulmajid Maiyaki Educational Foundation, Kano State. To alhamdulillahi, wannan bawan Allah ya gabatar mana da sunaye waɗanda sai da ya tantance, ya tsefe, sannan aiko da su. Wani ma ina zillewa, amma saboda a auni da i masa i daure ita lalle shi zai shugabanci wannan ƙungiya ko kuma shi zai ci gaba da zama memba a wannan ƙungiya. To alhamdulillahi, zan fara da gabatar da na ɗaya a
Saboda so muke idan an kira ya zama
To alhamdulillahi, zan yi amfani da wannan dama in gabatar da shugaban wannan tafiya ta gidauniya, shine Murtala Sani. Murtala Sani, ni kaina kenan mai wannan magana. An bani shugabancin wannan ƙungiya tare da taimakon waɗannan bayan Allah da zan karanto yanzu. Akwai na biyu, shine Malam Kabiru Adam, shine mataimakina, idan yana nan ya zo ya tsaya kusa da ni domin jama'a su gan shi. Shine mai dafa min baya a madadin idan bana nan ko kuma wasu abu sun yawa, shine mataimakina. Akwai na uku, Malam Ibrahim Ma'azzam Iru, idan yana nan a kusa ya ƙaraso, shine sakatare general na wannan gidauniya mai albarka. Akwai na huɗu, Malam Suwidi Abdul Wahab, idan yana nan ya matso kusa da mu, shine assistant sakatare general na wannan gidauniya mai albarka. Bayan wannan akwai na biyar, Sardaunan matasan Iru, idan yana a kusa ya matso, shine publicity secretary na wannan gidauniya mai albarka. Na shida shine Malam Habibu Usman Adam, shine assistant publicity secretary na wannan ƙungiya mai na wannan gidauniya mai albarka. Shi ma gashi nan ya tsaya a dama na. Sannan akwai na bakwai, Malam Aliyu Abdullahi, shine treasurer na wannan gidauniya mai albarka, idan yana nan shi ma ya matso a kusa da mu. Akwai na takwas, Malam Rabiu Abdullahi, shine assistant treasurer na wannan gidauniya mai albarka, idan yana nan shi ma ya matso. Daga na tara shine Barista Nazir Abdulhamid, shine legal advisor na wannan gidauniya mai albarka, idan yana nan ya matso kusa da mu. Insha Allahu, kamar yadda aka gani, waɗannan su ne jadawalin ko kuma lissafin mambobi executive board na wannan gidauniya mai albarka, da fatan jama'a a sa mana albarka kuma ci gaba da yi mana addu'a mu sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora mana. Abu na farko da wannan gidauniya ta asasa za ta fara ko kuma za ta ci gaba da yi shine akwai sa yara marayu a makaranta tun daga matakin primary zuwa secondary har zuwa gaba da secondary, wato tertiary institutions. Wannan gidauniya za ta tantance ko ta samo sunayen marayu da suke a makarantun da suke a faɗin wannan gari mai albarka da kewaye. Mun bi principal principal da headmaster da head mun ka sunaye ta hannunsu waɗanda suke marayu ne, insha Allah za a yi enrolling ɗinsu a ci gaba da tallafa musu da abin da ya ce har zuwa a tertiary institutions. Bayan wannan akwai marayu, bayan marayu akwai yara waɗanda suna da ƙoƙari amma wani dalili ya sa wani abu ya yi cikas a harkar gudanar da karatunsu, su ma suna ciki. Bayan wannan akwai masu buƙata ta musamman, su ma suna cikin waɗanda za mu tabbatar da sun zo hannunmu domin ci gaba da ɗaukar nauyinsu insha Allah. Abu na biyu shine waɗanda suke a tsangayu a makaranta. Waɗannan almajirai, idan har iyayensu sun yadda ta hannun malamansu a tsangayu, su ma a shirye muke domin ɗaukar nauyin karatunsu a islamiyoyi wanda ya dace har zuwa karatun university insha Allah. Bayan wannan akwai raba tallafin kayan karatu ga su marayun kansu da masu buƙata ta musamman, abin da ya shafi uniform na makaranta, jakunkunan makaranta da littattafai da abin da ya sawwaka. Wannan gidauniya ta asasa za ta ci gaba da ɗaukar nauyi. Bayan wannan akwai ɗaukar nauyin karatun yara masu hazaƙa. Da inda ka je ka tara yaro, za ka tabbatar da cewa za ka iya samu yaron da ya zama abin da ake kira talent, mai basira a ciki. To wani Allah yaron nan a gidan mawadata yake ko kuma a gidan masu buƙata ta musamman, insha Allah yaron nan zai samu award ko yarinyar nan za ta samu award na scholarship zuwa karatu na gaba, in a primary take zuwa secondary, idan a secondary take zuwa tertiary institutions, insha Allah wannan a shirye muke. Bayan wannan akwai zaƙulo yara waɗanda a shirye muke mu ba su gurbi da za su gaba da koyan a ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Wannan ko da yaran suna cikin makaranta ko kuma sun kammala makarantar, a shirye muke za a kawo kwamfutoci domin su a koya musu sana'a irin ta zamani da ya shafi harkar kwamfuta da abin da ya shafi duk wani abu da ya shafi nau'i na kwamfuta, insha Allah za a koyar da su, kuma da ƙarshe za su ci riba abin ta yadda za su samu tallafi mai ƙarfi. Waɗannan su ne kusan abubuwan da suke tattare a cikin wannan manufa a wannan ƙungiya mai a wannan gidan mai albarka. Salamu alaikum.
Da farko ina recognizing din presence ɗin waɗanda suka zo, musamman manyan baƙi da iyaye da kuma jagororinmu sarakuna da 'yan siyasa. Ina muku maraba da zuwa, sa'an ina muku fata da Allah. Yana da matuƙar muhimmanci waɗanda suke baya saurara, muna wani taro ne, taro ne kan ilimi. Da Allah a saurara, da Allah, yana da muhimmanci. Duk taron da aka ce an tara jagorori irin waɗannan, bai kamata a dinga yin taron ana surutu ba. Wannan gyara ne nake so ne mana baki ɗaya, ni ma mai kuskure. Da farko an bani dama in karanta tarihin wannan gwarzo daga cikin gwarazan wannan gari na matasa, haziki bawan Allah ne wadda na sha kusan shekara 12 muna tare da shi, mun zauna da shi, na san shi, mun yi karatuttuka da dama da shi. Da haka zan karanta tarihin a taƙaice insha Allah. Da farko dai shi wannan mai suna Abdulmajid Mai Yaƙi, wanda aka fi sanin shi da Abdulmajid Bala, an haife shi ne a ranar 14 ga watan Oktoba ta shekara 1994 a garin Kafin Mai Yaƙi, ƙaramar hukumar Kiru, jihar Kano. Ya fara karatun firamare ne a makarantar da aka fi sani da makarantar firamare ta musamman ta Kafin Mai Yaƙi a shekarar 1998 zuwa 2004.
Daga bisani ya ci gaba da karatu a makarantar sakandirin gwamnati da ke garin Kafin Mai Yaƙi daga shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2010. Bugu da ƙari, ya shiga makarantar Riyadu Salihin da Tahfizul Qur'an da Dirasatul Islamiyya da ke Ɗorayin Tsamiya a birnin Kano a shekara ta 2010 zuwa 2011, a inda ya sami takardar shaidan karatun Qur'ani da haddar karatun Qur'ani. A wancan lokaci dai ya halarci karatuttuka a makarantun Islamiyya da masallatai masu yawa don cimma burinsa da kuma shauki na neman ilimin addinin Musulunci. Ya samu ilimi daidai gwargwado na shari'ar Musulunci a ɓangarori daban-daban na shari'ar Musulunci da suka hada da hadisi da kimiyyar hadisi, adabin Larabci, fiqihu da usulul fiqhi, sarhu, sarf da balaga da mantiq da kuma ilimi na tafsirin Alqur'ani mai girma. Daga cikin malamansa wadda ya karatun addinin Musulunci a wurinsu akwai Dr. Mahiru Yahaya Kabara, ɗaya daga cikin malaman Ƙadiriya na jihar Kano. Sa'an nan akwai Dr. Malam, sorry, akwai Dr. Malam Sani Alhamidi Dorayi, kuma ɗaya daga cikin malamai a masallacin Muntada da masallacin Juma'a da ke Dorayi. Sa'an nan har wala ya yi karatu a gaban Dr. Sani Hashim Jambulo, ɗaya daga cikin manyan malaman Izala na ainihin jihar Kano. Sa'an nan akwai Malam Aminu mai hula, mai kula da ya yi wadda ya karatu a wajensa a masallacin Juma'a na Almuntada. Sa'an nan kuma akwai Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya, a ɗaya daga cikin limaman masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya a nan jihar Kano. A shekara ta 2012 ya samu gurbin karatun kwaleji da aka fi sani da Amir Shehu Idris College of Advanced Studies, a wadda take a Zaria ƙarƙashin kulawan Jami'ar Ahmadu Bello University. Wadda wannan karatun ya yi karatun shari'ar Musulunci ne da kuma civil law. Civil law ita ce dokokin ƙasa wadda ake gudanar da ƙasa da su wadda ba shari'ar Musulunci ba. Ma'ana karatun shi yana da double honor. Ya yi karatu ne a ɓangarori guda biyu a lokaci ɗaya. Daga ciki akwai ɓangaren shari'ar Musulunci, kuma akwai ɓangaren civil law. A wannan shekaran sai ya kammala, ya fara karatun ne a 2012 zuwa 2014. A lokacin da ya kammala karatun ya samu sakamako da kuma lamban girmamawa ko kuma ɗaukaka mafi girma wadda ake ba wa ɗalibin da ya fi kowa samun maki. Ya fi kowa samun maki a wannan shekarar da ainihin wato ya yi graduating, wadda ya fita da ainihin matakin abin da ya kai ka ce mishi distinction. A jami'a akwai abin da ake cewa first class, shine magaryar tikewa. To amma a diploma ba first class ake amfani da ita ba, ana amfani da distinction ne. So ita ce magaryar tikewa da ya samu a wannan lokacin, kuma ya fi kowane ɗalibi a wannan shekaran samun ainihin yawan maki a wannan makaranta, kuma a sashen shari'an Musulunci da kuma dokokin ƙasa. So a wannan ƙoƙari da a ƙoƙarin da yake na cimma burinsa na samun ilimin addinin Musulunci, ya shiga makarantar Darul Hadisi Salafiya. Darul Hadisi Salafiya, inda ya halarci wuraren karatun marigayi a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, wanda yake da majalisi daban-daban a cikin garin Zaria. Duk da haka ya ci gaba da halartar karatuttuka ga wasu shehunan Musulunci wadda suka hada da Sheikh Nura Muhammad Dambo Zaria, Sheikh Suraj Tudun Jukun Zaria, Dr. Muhammad Tudun Jukun Zaria, Sheikh Muktar Kofar Doka Zaria, Malam Jamil Kagarko Darul Hadisi Salafiya na Zaria, Sheikh Muhammad Awal Abubakar Mai Shago, wani babban ɗalibin Malam Albani, ya yi karatu a gabansa. Sa'an nan har wala yau ya yi karatu a gaban wani malami wanda malamin ya rasu, sunansa Sheikh Muktar Kofar Doka, Allah gafarta. Daga ƙarshe ya koma jamhuriyar Nijar, ya yi aiki da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda ake kira da non-governmental organization, NGOs kenan. A wannan ɗaya daga cikin manya-manyan non-governmental organization da ya aiki da su akwai Corporation International da kuma wasu wadda ba a lissafa su ba. Daga bisani ya yi ritaya daga aiki da ainihin wayannan NGOs ɗin, ma'ana ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ya ritaya da su, sai ya shiga harkokin siyasa da gwagwarmaya, wacce ta kai shi ga Ta kai shi gaba da gudunmawa da ta kai ga ɗarewar zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum karagar mulki. Ma'ana da shi ne aka yi gwagwarmaya, aka yi ƙoƙari, aka yi ainihin kuntumbala har aka samu shugaban ƙasar da aka hamɓarar da shi Muhammad Bazoum ya samu mulki. Ma'ana ya taimaka wajen cin zaɓen shi a wannan lokacin. Cikin girma da arziki, tun kafin juyin mulki Allah ya nufe shi da samun damar tallafin karatu don ci gaba da karatunsa, don ci gaba da karatun da ya yi daga cikin manya-manyan cibiyoyin ilimi wadda ta shahara a duniya, a inda yake karatun digiri a fannin shari'a da ake kira Bachelor of Paralegal, wadda zai ba shi daman ci gaba da digiri na biyu insha Allah. Wannan shine takaitaccen tarihi na wannan bawan Allah, gwarzo cikin matasa, sa'annan kuma mutum mai son ci gaba al'umma. Sai dai kafin in ba da kowa ga MC, akwai sako guda biyu zuwa guda uku wadda yau da safe ya kira ne yake isar ma illahirin matasa da suke wannan wajen. Daga cikin saƙon shine yana kiran matasa akan cewa matakin nasara, musamman shi a rayuwarsa, akwai yaƙini ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya yarda da cewa Allah maɗaukakin sarki shine zai ba shi nasara, don haka bai ƙasa a gwiwa ba, kullum yake addu'a, kuma ya ginu akan wannan yaƙinin, ya tabbata akan wannan yaƙinin, shi yasa Allah ya taimake shi. Ya ce na biyu daga cikin abin da ya ba shi nasara a rayuwa akwai jajircewa tsakani da Allah. Wallahu shahidun ala ma, Allah ne zai iya shaida akan abin da zan faɗa muku a yanzu. A zamana da na da shi tsawon shekara 15 ko tsawon shekara 12, na ɗabi'antu ko kuma na fa'idantu wasu abubuwa na jajircewa da shi. Mutum ne wanda in ya sa abu a gaba sai ya ga ya cimma burinsa akan wannan abu. Mutum ne wanda yake jajircewa, duk abin da zai yi yana yin sa da gaske. Mun san duk abin da za ka yi, abin da Bature yake cewa "Anything worth doing is worth doing best." Duk abin da za ka yi, so ka yi shi da gaske. Shi yasa Sayyidina Aliyu, babban sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya yi musu albishir da gidan aljanna tun kafin ya koma ga Allah, ya ce idan za idza kunta fi amrin fa kun fi. Idan kana kan wani abu, ka tsayu da shi, da ka tsayu da gaske. Ma'ana in karatu kake yi, ka tsaya ka yi karatun da gaske a matsayinka na matashi. In gwagwarmaya kake yi, ka tsaya ka yi gwagwarmaya da gaske. In siyasa kake yi, ka tsaya ka yi siyasa da gaske. In sarauta kake yi, ka tsaya ka yi sarauta da gaske. In kana neman kuɗi ne, ka tashi wurjanjan ka nema da gaske. To tsakani da Allah, Allah ya bashi albarka na jajircewa. Sa'annan kuma saƙon shi na uku, ya ce in yi wa matasa nasiha, in jawo hankalinsu akan cewa ɗaya daga cikin matakan nasara da Allah ya azurta shi da shi shine yana ba wanda suka rage mishi a duniya irin mahaifiyarsa da mahaifinsa, kuma yana bin sau da kafa. Sa'annan kuma ya duk abin da ya same shi su ne makomarsa, zai koma gare su ya faɗa musu damuwarsa, su yi mishi addu'a kuma su sa mishi albarka. Da haka matashi gashi, daga cikin matakan nasara shine akwai bin iyaye. Bin iyayen nan kuma shine kai musu biyayya. In kana cikin damuwa, ka faɗa musu yi maka addu'a. Kuma wani abu farin ciki ne same ka, ka ce su yi maka addu'a. Sa'annan kuma ka shimfiɗa musu kafin rahama kamar yadda ayar Alƙur'ani ta tabbatar. Ina ganin wannan shine ɗan takaitaccen saƙo da zan isar a madadin wannan zakakurin matashi, gwarzon matashi wanda ya tsayo akan ci gaban al'umma, musamman ci gaba ta ɓangaren ilimi, da kuma ganin ya yi ƙoƙari ya taimaki wanda suke marayu da waɗanda suke from less privileged family. Ina ganin a nan zan tsaya. Ina kowa fatan alheri, kuma shi ma yana ma kowa fatan alheri. Allah ya saka wa duk wanda ya zo wajen nan da alheri. Iyayenmu sarakuna da dattawa da 'yan siyasa da suka zo, Allah ya kai su gidansu lafiya, kuma Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka.
Masu girma iyayen ƙasa, shugabanninmu, malaman 'yan kasuwanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan yi amfani da wannan dama wurin godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu iko a yau za mu fara gabatar da sponsorship form ga waɗannan marayu wanda muka tantance, wanda daga yau ɗin nan insha Allah Za sun dawo ƙarƙashin ikonmu. Duk lokacin da maraya ya je makaranta aka ce waye babansa, to mu ne nan babansa. Dukkan wani abu da uba zai masa da headmaster da principal, ba sai ya ci uba ba, mu zai ci ba. Abin da ya shafi kuɗin makaranta, takalminsa, jakansa, littattafansa, mun ɗauke wannan daga ko'ina. Kai tsaye za a zo a nufo ofis ɗinmu da ke wannan plaza. Mu ne nan iyayensa daga yanzu da izinin Allah. Da sunan Allah mai rahama da jin ƙai, zan fara kirawo sunayen waɗannan marayu da iyayensu domin su zo su karɓar musu sponsorship certificate ta hannun babban darakta na shiyar Kiru Zone, Malam Yusuf Muhammad. Malam. Na farko akwai Yusuf Suleiman da mahaifiyarsa Halima Suleiman. Muna so mu ganta a nan domin karɓar wannan maraya certificate ɗin shi. Su matso kusa.
Muna ne kai, muna ta nan, muna ta nan kai, ba da hanya kai. Ba su hanya kai.
Yusuf Suleiman.
Yawa, Rabiu.
Eh, sannan akwai Usaina Aqilu da tuwo da ita da mahaifiyarta wacce take rufarta, kuma ne marainiya ce da ta ɗan jira a gefe. To, ɗan jira daga nan sa ki. Wannan ita ce Usaina Aqilu, marainiya ce ita ma. Akwai na uku Ibrahim Suleiman, mahaifiyarsa Halima Suleiman za ta san mata shi da ita da marayarsa. Shi Suleiman yana ne ya ƙaru.
Sami inuwa ga guri.
Ga abin da kai Ibrahim Suleiman. Akwai Balaraba Suleiman. Balaraba Suleiman. Ita ma marainiya ce. Gashi. Ga Ibrahim ba. Na Balaraba. Ana ba ta? Akwai Yahaya Suleiman. Shi ma maraya ne? Yahaya na ina? Yahaya akwai mace. An ba ta ko? To ga Baba ba tafiya za ku ba fa. Jira. Ga shi ma na za an gama da Yahaya ko? An ba Yahaya, an ba sunanta. Sunan Balaraba. Balaraba Suleiman ai. Akwai Mustapha Ibrahim Abubakar. Shi wannan already ma yanzu yana makaranta. Shi ɗalibin jami'a ne kuma maraya, wanda a satin da ya wuce mun fitar da ₦100,000 don biya mai kuɗin registration na jami'a Ahmadu Bello. Akwai Aisha Usman da mahaifinta mai riƙonta, wato Usman Alhassan Jibrin. In yana kusa ya zo. Yana nan? Akwai Khalid Usman. Shi ma da mai riƙon Usman Alhassan. Suna kusa? Ba zo ba. Akwai Muhammad Umar Isa. Mai riƙonsa shi ne Kabiru Umar. Shi ya ƙaru sun gina kusa? Na kira Usman ba a ce bai ƙaru ba.
Muhammad Umar Isa yana nan da mahaifinsa Kabiru, kai ne? Wannan shi ma maraya ne daga unguwar Malama. Yawwa. Sannan akwai Muhammad Yahaya, yana nan? Muhammad Yahaya daga shi ma unguwar Malamawa. Wanda suna mun ɗauke su, ina ga sun kai su 24 wanda muka raba su a makarantu na wancan wanda ake kira reshen faki. Za mu dinga biya musu ₦6,000 ne duk shekara. Muhammad Yahaya shi. Ina ganewa. Sannan akwai
Wato kuma wannan.
Akwai Usaina Suleiman. Usaina Suleiman. Tana kusa? Akwai Abubakar Shitu. Abubakar Shitu shi ma maraya ne. Abubakar Shitu. Tana kusa?
Abubakar ina mahaifi?
Akwai Salisu Shams. Salisu Shams yana kusa? Shi ma maraya ne. Mana ga. Akwai Furera Ɗahiru Ƙofa. Yana kusa? Akwai Amina Kamis Abubakar da mahaifinta wanda yake kula shi ne Hausa Kamis daga unguwar Hayin Gwarmai. Akwai Firdausu Musa da mai kula da ita Musa Lawan. Balani ya ce ita ma tana kusa da matso. Firdausu Musa.
A suna na sai ko? Eh, lala ina mara fara fiye da littattafai guda huɗu ko wanne wanda aka kira kana kasu.
Dala afuwa, akwai littattafai na karatu na rubutu da muke so za mu fara haɗa musu ne a yanzu ma za mu fara gabatar da su. Wanda aka karɓa. In an gama, marayun da Allah su tsaya, za a ba su kayan aiki, littattafai na rubutu wanda za su fara karatu da su an mun koma gobe insha Allah. Akwai Abba Salisu. Akwai Fatima Salisu. Fatima Salisu tana kusa? Ado? Fatima Salisu. Na gani yadda ce da kula da ita yana kusa? Yawwa. Fatima Salisu. Akwai Hafsat Salisu. Akwai Hafsat Salisu.
Eh, ni ga Hafsat ta bin cewa.
Akwai Hafsat Salisu ta zo ko? Akwai Asiya Abubakar. Asiya Abubakar.
Ta wuce ne?
Ita ma marainiya ce. Akwai Rahama Suleiman. Rahama Suleiman. Yana kusa? Yana kusa? Da noma.
Ci gaba, ci gaba.
Sai tana zuwa.
Tana ina? Ci gaba.
Yawwa. Akwai Ummul Khairi Usman. Ummul Khairi Usman. Yawwa.
Ita ma wannan marainiya ce. Akwai Marakisiya Yakubu.
Ita ta tafi kiran shi.
Marakisiya Yakubu tana kusa? To, za a ba ta ɗan. Akwai Umar Yakubu. Umar Yakubu ya karɓa? Yawwa. Yawwa, ke ba ta da arziki. Akwai Abdul Bala Abubakar Gajadi. Yana nan ya zo? Abdul Bala Abubakar. Akwai Muhammad Bala Abubakar. Muhammad Bala Abubakar, wannan ma maraya ne. Gashi ma a baki ma Muhammad. Sannan akwai Al'amin Abubakar Nazifi. Al'amin Abubakar Nazifi. Akwai Ahmad Aliyu. Akwai Ahmad Aliyu. Akwai Madahuru Talhatu Abubakar. Madahura kan. Madahura Talhatu Abubakar. Ita ma marainiya ce. Ita wannan tana cikin ajin ɗaliban da kuka ware wanda za ku ɗauki ɗawainiyar karatun su na karatun lafiya a cikin Allah ku ci gaba. Akwai Ismail Bashir. Ismail Bashir yana kusa? Ismail Bashir. Assalamu alaikum. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin marayun da muka tantance saboda lokaci mun yi samfulin da su ne. Akwai ragowa wanda har a yanzu muna kan aikin ne, kamar yadda mai jawabi na gaba ya faɗa, wanda ya gabata ya faɗa cewa mun fi kowace makarantar Islamiyya da makarantun boko da secondary da muke da su a nan mun karɓo sunayen marayu. A yanzu muna kan aikin tantance su ne ma. Waɗannan wasu kaɗan daga cikin wanda muka tantance ne, zuwa gobe insha Allah za mu dora. Da fatan Allah, Allah, Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Assalamu alaikum.
وصلى الله على النبي الكريم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Masu girma iyayen ƙasa, jami'an tsaro, manya-manyan shugabanni da suka halarci wannan guri, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, sun ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana mai albarka, ranar tarihi na ga lokacin da ɗaya daga cikin ‘ya'yan wannan gari, wato Malam Abdulmatin Mai Yaƙi, muka zo shaida ayyukan alkhairi da yake gabatarwa. Tun muna jin labari, gashi mun zo ma a idanunmu mun shaida. Allah ya saka masa da alkhairi. To, abin da zan yi a gurguje shine, bayan godiya ga Allah, muna kuma godiya ga da kuma taya murna ga mahaifin wannan yaro, wato Malam Bala. Malam Bala, Allah ya saka maka da alkhairi saboda ga irin tarbiyyar da kai wa ɗanka a cikin 'ya'yanka, wanda zan shaida cewar 'ya'yanka gaba ɗayansu, saboda na makwabce ka, na shaida cewa 'ya'ya ne masu tarbiyya kuma 'ya'ya ne masu jajircewa, mazansu da matansu. Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan na biyu shine malamansa da suka koyar da shi tun daga ɓangaren primary school har zuwa sauran gurare da ya karatun sa, muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai kuma waɗanda suka yi hidima wanda Allah ya ɗora musu nauyin wannan aiki a wannan foundation, muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma Allah ya ba su, ya ƙarfafi gwiwarsu, ya ba su ƙarfi da ikon yin abin da yake mafi wannan abin da muka suna yi. Kuma ban yi mamaki ba, waɗanda Allah ya zaɓo a cikin wannan foundation, Mai Yaƙi Foundation, a gaskiya a tarihi yadda na taso na san su jajirtattu ne, zaɓi ne na Allah. Ina addu'a kuma ga 'ya'yan waɗannan yara waɗanda suka rabauta da wannan wato tallafi na karatu, gashi nan marayu, da Allah ya musu albarka, Allah ya albarkaci karatunsu, Allah ya sa su ma su amfanar da jama'a. Kamar yadda gashi nan Malam Abdulmajid Mai Yaƙi, gashi nan muna amfana su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa shi ne ya ce khairun nasi man yanfa'u, wanda yake mafi alherin mutane shi ne wanda mutane suke amfana sa ko kuma yake amfana da mutane. Malam Abdulmajid, mune maka addu'a, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa a gama lafiya. Muna kuma roƙon wanda suke da hali ire-iren su da su zo wannan gari da yanki na ƙaramar hukumar Kiru. Gashi Malam Abdulmajid ya haɗa da Bebeji da Kiru. To nan gaba su ma su zo su bi wannan sahu da aikin alheri. A taƙaice zan takaita wannan bayani. Muna yin addu'a ga wanda suka jajirce suke wannan aiki, Allah ya saka muku da alheri. Wanda suka zo nan guri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Daga firamare har zuwa jami'a insha Allah. Muna son ka sa musu albarka, muna son a sa ne ka ɗauki hoto da waɗannan yara kana zaune domin tarihi insha Allah. Allah Ubangiji saka da alkhairi Mai Yaƙi Foundation. Ina ragowar yaran su?
Na sauran.
Saboda haka, wani na sunan da ya kallo ga suna a gaban uban kasa sun zo sun yi gaisuwa da izinin ka da sa wanka. Uban kasa za ka tuwo kanka da su domin tarihi. Muna fata nan da shekaru masu zuwa Allah Ubangiji ya ƙara samun yara albarka, su zama su ma an samu masu ɗaukar irin wannan yanayi a wannan karkariya mai albarka. Uban kasa, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Sannan wannan zikirin nake son amfani da wannan dama ga duk wanda ya zo da maraya ne ko wanda Allah ya sa ya samu rabauta da wannan fom.
Rayuwa mu yanzu ina muka sa gaba, 'ya'ya ba ilimi ba wani sisi o. Wai yana ina in ta hayo kan ba. Eh? Mai gida ko yana ce dan tsani.
Ɗan lamai lamai. Salamu alaikum.
Ai ga shi mun ga ce in ta da.
Ai, uwar gida. Ni na zaga garin nan ne, na zaga garin nan ne, kin zayo gidan nan kin ce ba abin da za a ci. Ga yunwa duk ta kare da ya kice wallahi duk ta kare, yunwa ce.
Ka duba ki ka ga yadda ba kyau ba. Ga ni rashin ilimin nan fa, ni fa shine abinci na ba ko ba ni da ban ci ba ma yau ya sa.
A'a, kin san Ina ga abin da zan yi da ke, zan kai ki gidan sarki noma ko kya yi ƙiba.
ba kai ba shi.
Ni kuma a bar ni ta yaran nan kuma in zaga gari in samu wanda zai taimaka min yaran nan ko makarantar boko ce a sa su.
Ya noma ta gagara, kai dai mu gaya Allah muna ne ka ga mafita tunda akwai na Allah ba a rasawa.
Yinga, yinga. Zan tura ki ki je gidan sarki ki roƙa mana alfarma, ki wa sarkin noma magana. Ki zauna a gidan shi. Kuma ga mu wani kuma kaza to. Barka dai, ki barka, ina wuni? Ina gajiya? Ina da na wata ne. Lafiya.
Yar uwa, mun saki lafiya. To alƙawari ne da ya cika.
To.
Yawwa, wani mutum ne ta miki bayani a kanka. To shi ne Allah ya bani a'a ba ki zan ba ni bayani.
Wata ce bayani.
Aka ce ga alheri ba dandanan kake
Sai ta kama ta ta bayani, sai ta kama ta ta bayani. Ta ta bayani sai ta kama.
To ta ce ta ne baya kaza. Ni ko haka ne.
A'a.
An yi ko haka amma bayani dalla dalla tana ta kuma.
Yi bayani.
Yawwa. To ki zo ina yi gaba. Yawwa, to yanzu a cikin kayan da za ka Yawwa, a addu'a kai ke haka wata suna bayani.
Ka ji addu'a ta?
A'a, da yawa na sani ne bayani da mutum. Haka shi da wannan littattafan. Kowanne guda ɗaya.
500. Eh, shi kuma wannan kaga ai ba na rubutu bane. Yawwa, da kuma aka dogon yanzu. Yawa Allah, daga ina? Daga Kikaro mana. Foundation ɗin mu kenan. Foundation ɗin mu kenan Kikaro. Ki a yaya ko kuwa?
Uwar gida. Wannan masu taimaka bayan Allah ne ko 'yan fashi ne?
Kan kaga takwas ya kaga.
Ya
Ah, an ka da kai da kayan haya ne. Haka muke aiki.
A sannan ku barka dai. Mu mun zo ne mu taimake ku. To. Saboda haka mu a namu foundation ɗin akwai maganin rama. Ina gaya maka. Za ku sha ku dawo girga girga na da muke haka.
Zan kai bi da kana kai.
Ana magana. Eh, saboda haka kuna da yara marayu ko?
Eh, muna da su guda biyar.
Guda biyar. Guda biyar aka kwan complete guda biyar. To.
Eh, ba sai kan kula ta ba, amma dai bayani zan fara mata. Ta jiya. Aiki da miki yawa. Ke kika gaji. Zan ɗan kawo miki abin da kawo sama. Kina ɗan sha za ki ji kiras. Ki bacci. Au. To muna da masu kamu, ba ɗan iska ba ne mu. Ba sakaka muke ba. Muna da masu ɗan iska ce ke?
A, uwar gida.
Gida na ce kayan aji. Abin taimako ne in kin ɗan gaji kina ɗan shi kina za ki yi rigijin.
Ke kin ga kai wala.
A eh, mallam. Barka. Wani ka tambaye ku. Kuma irin foundation ɗin nan da suke taimaka mutane? Ko kuma a'a, irin foundation ɗin nan ne macuta? Ka san foundation biyu ne.
Mu foundation ko kuma na taimakon da ba ne? A
To ai na ga an zo da littattafai an ce za a taimaka min a taimaka ƴaƴan ba su yi karatu ba wa Allah na ji ana kowane littafin 500 yau a kasuwa ma da littafin na yaɓe ₦200 ne ko a wajen ku a tallafa ma na ku 500. Kai marayu ba su da yawa. In ba ka son harkar nan kawai mu in kana da kuɗi mu tallafa ma, in ba ka da kuɗi ba za mu
Yanzu kai da kuka mutane da rama daga ɓangaren ka a ku tafi. Allah ya ka abu ku zama kuna dubai ku raba wa talakawa.
A kinga kinga.
Ki ban littafin ko kuwa.
Aga malam, kai na kuka biyo, kai na kuka biyo, to ku tafi.
Ke sun kawo.
Ba su da amfani. Ba mu je mu ga sarkin noma a taimaka mana ko mu ga mai gari.
Kai malam, kai bai wada ku zo da ciki malam. Kai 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 ba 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 an ci haram an kumbura. Kai ki zuba littafin 200 ne a kasuwa saboda muna neman taimako a ce mun bada 500 biyar.
Wani bawan Allah yana nan ya ce a tallafa a marayu, amma wannan sunan da kamar su kujiya.
Kin ga gwanan mu gari mu nemi tallafi. Mu je mu nemi tallafi.
Mu je mu tafi kai ki gidan sarkin noma ko kyan yaron kiba. Mu je, mu je. Ki gane daga gari na da kiyo kai ki ta ka yi wannan tafi.
Ka san abin da ka
Yawa na ka ne ba ta ki da muta kare kiba. Yawa, mu je, mu je. Saki dai to kullum dai jiya ne yau yara karatu ma ya gaga bari a kai zan na Allah ma.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Amma alaikum salam. Ah, na ka daɗe.
Malam Sarki.
Na'am.
Na gajiya. Ya lamura.
Lafiya kalau. Lafiya lau.
Ya sauƙin jiki kuma.
Da sauƙi, da sauƙi.
Sannu fa.
Dai kawai dai sai dai a yi bayani.
Afa.
Sai
Wallahi sai.
Yawwa.
Kana da jago.
Lafiya kalau, lafiya lau.
Ya gaji da marayu kuma da.
Lafiya lau yau kuma to wannan kayan kuma na yau ai na ga kun fita daban.
A Malam Danjuma.
Eh.
Ka kwantar da hankali.
Yawwa.
Ba zuwa muka kama ka bana ga ciwo kuma ga firgici abin ai sai ya ma yawa. Ko?
Yanayin shigar naku ne sai na ga kaman tafiya za ku yi da
Abin da yake faruwa mu nan da ka gan mu.
Eh.
Ni ciyaman dai na wata gidauniya da ake kira Abdulmajid Mai Yaƙi Foundation.
Allahu Akbar.
Ya sunan ka? Abdulmajid Mai Yaƙi Foundation. Yawwa.
Saya.
Sunan ku. Ka riƙe mutum?
Abdulmajid Mai Yaƙi Foundation.
Allahu Akbar. Yawwa, to kana ko?
Eh.
Ah, mun samu labarin halin da kake a ciki da kuma irin fama da take.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ga marayu a hannunka. Kuma yara ƙanana.
Wannan haka yake.
Yawwa.
Haka yake.
To shi ne muka yi tattaki.
Eh.
Muka ce bari mu zo mu same ka.
Eh.
Saboda
Muna da tsare-tsare tallafa wa marayu, ɗalibai na makarantun allo da matasanmu masu karatuttuka a makarantun sakandare, tun daga matakin firamare zuwa sakandare, wasu ma sama. Yawwa, yanzu abin da muke so ne da kai. So muke marayu biyu.
Zuwa yin. Su biyar ne.
Biyar. Da ba matsala. A yanzu haka akwai tsare-tsare na fom da muke ci. Akwai ofis ɗin da yake a Sayin Plaza. Ka san Sayin Plaza?
Ni kwa na san
gurin. Mun buɗe sabon ofis a gurin. Yawa, saboda haka ka tattaro ko guda biyu a ciki ne ka zo da su, ba dole sai ka zo da su duka ba, tunda dai akwai su, ka san akwai su. To ka zo da su don mu baka fom ka cike. Insha Allahu karatun su tun daga matakin primary har su university, in Allah ya yarda wannan gidauniya za ta ɗauki nauyin su.
Shi kenan, shi kenan, wallahi. Wallahi, godiya ne. A wannan abu ne nan don ku samu muku godiya. Ai, wannan, kai, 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 kai. Abdulmajid Mai Yaƙi Foundation. La ilaha illallah, wannan foundation Allah ya ƙara, Allah ya ƙara gaba. Allah ya ƙara kuɗaɗe. Marayun nan guda biyu sun kawo su.
Kawo su ne.
Komai da komai.
Komai.
An ɗauka.
An ɗauka.
Nauyin karatu.
An ɗauka.
Zance ya ƙare. Zance ya ƙare.
Nauyin karatu tun daga firamare har jami'a za a ɗauka.
Allahu akbar.
Kuma muna yin wannan abu ne don Allah, ba irin sauran mutane da za su zo suna cewa suna da fada da wannan irin foundation. Wannan foundation ne na gidi na kyau mai kyau.
Wai kana nufin ba abin da zan bayar? Ba wani kuɗin fom ko kuma wani?
A Danjuma, da aka ce gidauniya, ina maganar gidauniya a cikin duk gidauniyar da aka ce kawo wani abu kai da za a taimaka, to ba gidauniya ba ce. Wani ta zama business center ai. Ai ba gidauniya ba ce.
Allahu akbar.
Wannan shine, saboda haka sai a samu lokaci a shi.
Nan da an jima ma za ku gani.
Abin da ya sa muka tattaki har gurinka, saboda mun san ga yanayin da kake ciki, an ce baka jin daɗi. Ba lallai ka samu dama ka duba. Shi sa muka zo maka.
Masha Allah, masha Allah.
Shi ne. Aka samu lokaci sai a zo.
Masha Allah. Godiya nake, godiya nake, godiya nake. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na gode, na gode, na gode. Sai za ku gani. Kai, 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 wannan abu ya min daɗi. Ina nan ina ta, kai, kai, ni na ma rasa inda zan. Ina kuke kai? Ko za ku
Nake nuna na isa. Na kwana tasha, na kwana kasuwa, na kwana gada wacce ba ruwa. Allah, Allah kame ba mu.
Sirikina.
A ce, ina wuni?
Lafiya.
A wuni lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Madalla.
Wallahi.
Ya su Jummai nan?
Madalla. Neman ka.
Kina nema na, anti? To. Ni ake wa munafurci?
Wayyo.
Ni to me nake da shi da za a yi wa munafurci, anti?
Wai kana nan shi tsigi ka auri yarinyar ma ba abin da za ka iya ga za mu je mu ɗauko ta.
Ni ne tsigi tsigi din? Ba da auki, to ni ne kaina? Ha?
Aka ce
Yarinya an ce in ka aure ta rama za ta dinga yi a gida. To ni rama ni nawa kaina?
Wa ya sani? A, an kuma mu maka shawara.
To shi kenan. Kuɗi za mu kenan.
Kuɗi kuma? Dan mi haka da kai mana.
Ina jin ki, to ina jin ki.
A'a, na zo da abun arziki.
Ina fa jin ki fa.
Yawwa. Magani zan baka.
Magani?
Yi mana.
Maganin me?
Wanda za ka kiba, ka ɗan hau sama sama kaɗan.
In ka ɗan kiba ne kuma sai ka ga.
Mu ce ko so ka kuma ni na shaye shaye.
A'a, kun da Allah.
A nan wurin wallahi akwai shugaban NDLEA. Ki ba hankali.
Ai.
Wallahi ki ba hankali.
Kai ba wayayye ba ne wai.
Eh?
Ba wayayye ba ne kai.
Eh, a waye nake? Tare ma kuwa.
Yawwa.
Ya faɗi Dodannin masu shaye-shaye.
Wallahi. Wallahi.
Kin ga tun da har ya waye, an bato su, su mu kama wannan mu fito wani layin. Mu tafi ne kawai a foundation ta zai baka ne.
To, ka ga foundation za mu baka kunu da yake sa kiba.
Kunu?
Eh, na.
To dama dama da ai kunu na ba matsala, amma dai a ce wai dan Hausa ba, ba wannan magana. Ni ba tsuntsu ba Hausa ba yi.
To, tunda ba zai mu shi kenan.
A ba Allah. A ci kuma hada duka.
Ya bari Allah maka albarka.
To, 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 Na gode.
Allah ya albarka. Yawwa.
Na gode. Allah ya kiyaye.
Yawwa.
Hauba.
Ma kasuwa.
Ka gansu lukutaye. Dama duk ana wannan wallahi shaye-shaye ne kumbura su. To ni ba zan zama dan iska wajen shaye-shaye. Allah kiyaye. Ha?
A a a a a a a.
Yaya haka yi ne?
Tabbata dariya ne kamar an ma tsohon aure.
Wannan kuma ka bani abin sirri ne.
Ka san wani abu?
Eh.
Ka san wani abu?
Ga Dr. Khalil tana da shawara akan wannan kibar ta kamar amfani.
Ni zan ba ku maganin da
Sanda ya zan ga ɗan yaro.
Kiba. Kiba. Kuma ne a kalari ne
Allah sarki, ya muke da kai? Ni lafiyayye ne. To ni kuma ce maka kai ban da lafiya, ai na ji sauƙi. Ras na kake ji na dama, ai rashin lafiya akwai dalili.
Ka ce ka warke. Mun zo maka, za mu zo mu taimaka maka a foundation ɗin mu. Ki aro. Na ce muku zan ba ku yi muku ba ku ba.
Marayunka guda nawa ne? Marayunka guda nawa ne?
Idan kuka bani, kun zo ku taimake ni. A foundation ɗinku ya Kick and Run.
Eh mana.
Za mu taimake ka, za ka taimake mu.
Kawai ka tsaya kana wahalar da kanka.
Ku bani in ba ku.
Dole. Kayan wanka ne?
A'a fa. Ta lalle Allah ya iko. To bari in gaya muku. Yau ne asirin ku ya tono. Kamar ya? Wata na nawa ina kwance ba lafiya, sai gantalin shigowa kuke kuna cinye mun ɗan abincin da ya rage. To yanzu gashi lokaci guda, lokaci guda wani foundation suka zo suka taimake ni. Ko baka san sunan foundation ɗin ba ne? Abdulmajid Foundation.
Ya suna Yawwa, ba su ne.
Kai.
Ai dama neman sa ake ruwa da lo.
Yawwa, ga na gaskiya ne.
Ne na ce
Wannan bayanin yadda
A'a, wani na faɗa da
Wannan ba Allah. Shi ne aka ce aljana da mara ta kama shi. Aljana da mara mu yan bori.
Ni na kuma kuma ya samu mai maka magani.
Oh, yan bori ne. Yan bori ne yau.
Allah sarki.
Yan borin zamani ne.
A hanya muka zo.
A hanya sauke borin yanzu.
Da mu da kuwa ga masu bori. Tun a ga bori.
Ba ga yawa ne ka
To su muka yi tsinto.
Wa muka yi wa kibiya?
Ta ga yake. Uwar gida.
Mun kai gidan radio.
Yanzu ba mu ne da ku gwada mana yadda ake wurin gari tun da ku yan guri.
Yawa!
Shi ke nan nake da ne. Ai za a yi girka ba ƙaramin aiki ba ne.
A ni yanzu abin da nake so da kai. Ranka ya daɗe, sun ce su ma foundation ne da su suna taimaka marayu.
Mu kuma jawabin da kuka yi naku mun gamsu da naku na Abdulmajid.
Kai, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
A daga
Kawai.
Abin da yake faruwa, wato kuna amfani da sunan foundation. Saboda ku gyara naku.
Yawwa, shi ne magana. Haka ne ko?
Haka ne, ina fahimci wannan ga ku da sun kawo musu bayani. A ku musu bayani. Bai bin da kan zai gane ba ko? Haka ku musu bayani. A tun da mun ji har ƙwaya kuke tallakawa, yanzu sai mu haɗa ku da envelope su muku yan tambayi.
Shugaban su ma yana nan.
Aiki ba a je yau zo nan ba a je haƙuri.
Jai. Sai bai kama da bugun.
Wai har wani abu suke bayarwa wai sun sha ka fashi.
Tsaya. Abin da tun ba haka zai tun da Allah ya sa akwai hukunci. Akwai shugabannin mu hukuma ta ba za mu ɗau doka a hannu ba. A ba za mu ɗau doka a hannu ba, amma kafin a je wajen hukuma za mu je da kura raga mu danka hukuma.
Abin da ke faruwa dan abin da ya kai ga haka. Amma shi ma laifin wani lokacin na mutane ne.
Haka
Yanzu ya sunan foundation nan
Ya uba kasa.
Yawwa, duk abin da ya ce haka na.
Da wasu kira.
Ranka ne wallahi da kuma da wa'annan wanda ko da kuke da nufin ina yan Abdulmajid waye mai yaki ko da ko wanda mu da cikin ku mana to hukunci.
Ku cuci mutane, ku cuci mutane, ku da cikin su, ba za mu karɓe ku Allah.
Yawwa, wannan
Yawwa, mu je,
Ku da ku ka riƙe da
mu je, mu je, mu je.
To ciwon mace ba na mace ba ne.
Girgiza, girgiza, girgiza ka zo fada. Girgiza. Ai gaisuwa tukunna. Kun zo fada ku tuba. Ni dai kun zo ga al'ummar wannan gari. Allah ya taimake ka, mun tuba. Kuskure da wannan sun kun zo mun tuba. To sun gari ya yi domin. Saboda haka ku dai Abdulmajid.
Koya muku yadda ake harkar foundation. Ku kuma ba yan jefa ku so da kuka a yi da baya.
Bismillahirrahmanirrahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A masu girma iyayen ƙasa, manya-manyan baƙi, shugabanni na wannan ƙungiya, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, dole mu ƙara jaddada godiya da yabo bisa rabauta da Allah ya bamu haziki gwani akan harkar taimako, Abdulmajid Mai Yaƙi. Muna godiya da irin wannan gagarumin aiki da ya ɗauko na taimakon yara ƙanana marayu da masu hazaƙa ta musamman a makarantunmu na firamare da kuma sakandare da islamiyu da kuma makarantun allo. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bada ƙwarin gwiwa na irin wannan aiki na alkhairi a wannan gari da yankin namu baki ɗaya. Sannan kuma wannan ƙalubale ne ga shauran dukkanin wani wanda ike ina da halin da zai taimaki harkar ilimi a wannan yanki namu, da ya fito da dukiyarsa da lokacinsa ya fito ya taimaki harkar ilimi don ganin ilimi ya samu inganci a wannan yanki namu. Muna fata wannan taro Allah ya albarkace shi, Allah ya sa inda kowa ya zo gida lafiya ya mai da shi gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wannan taro da wannan ɗalibi namu ko ɗa ko ƙane wani abu da ya kira ya alheri, muna fata mutane za su kwaikwayo a gare shi, ya kasance mu samu masu ɗabbaka wannan foundation. Allah ya wannan abu albarka, su kuma wanda suka zo suka ƙayatar da wannan kuɗi kuma Allah ya gane su gidansu lafiya. Mun gode, mun gode ƙwarai da gaske.
Manyan baƙi, musamman sarakunan wannan shiya tamu mai albarka, manyan daraktoci da suka samu halarta wannan taro mai albarka, mai girma ES na shiyar ilimi ta Bebeji, NUT chairman na shiyar ilimin tsaro, mai girma ɗan takarar majalisar jihar Kano a jam'iyyar PDP, da sauran jama'a waɗanda suka samu halartar wannan guri, salamu alaikum wa rahmatullah. Na farko za mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya arzuta mu da wannan zakakurin ɗa namu wanda ya miƙe ya ga ya kamata ya amfanar da bayansa, kuma ya ce daga inda ya faru, daga gida. To Allah ta'ala ya riko da hannayensa wajen ci gaba da aiwatar da wannan al'amari zuwa illa masha Allah. Sannan muna fatan Allah ta'ala ya ƙara azurta mu da irinsa waɗanda za su shigo su taimaka masa wajen tafiyar da wannan al'amari da ma makamantansu. Idan mun koma za mu ga cewa hakika mun gode wa Allah wajen samun canje-canje da muke yi a wannan shiya ta musamman wannan gari namu mai albarka, wanda dama idan ka kalli garin za ka ga cewa gari ne mai matsayin ƙasa. Na kira shi mai matsayin ƙasa saboda gari ne da ya haɗa jihohi daban-daban. Duk daga nan garin za ka ɗauki hanyar tafiya wayannan jihohi da suke zagaye da wannan gari. In ka yi kudu za ka je Filato, in ka yi arewa za ka je Katsina,
In kayi yamma muna kusa da Kaduna, sannan nan gabas akwai jihar da garin yake ciki, wato Kano da Jigawa baki ɗaya. Sannan a garin Allah ya azurta mu da ƙananan hukumomi ne guda biyu, wato Kiru da Bebeji. Wannan dalili ya sa garin ya zama a tsakanin masarautu guda biyu, wato Rano da Ƙaraye. Sannan muka daɗa samun wani tagomashi a siyasance, inda muka samu damar samun 'yan majalisun jiha guda biyu, tunda garin ya samu tsakanin ƙananan hukumomi ne guda biyu. Idan zan ta lissafawa, jama'a za ku ji abubuwan kamar almara. Wato wannan gari Allah ya albarkace shi ƙwarai da gaske. Wanda a yanzu wannan gabatar da wannan foundation na wannan ɗa namu ya nuna cewa garin ya ɗau hanyar zama wani guri da in ka juya baya ka tafi wani guri, kan ka dawo insha Allahu za ka zo ka tadda shi a dai kamar ba shi ba ne. To Allah ta'ala ka daɗa taimakon mu, ka daɗa wuce mana gaba wajen samun wayannan ci gaba. Allah ka kare mu, ka kiyaye mu daga dukkan damuwa da matsaloli da suke damun wannan ƙasa tamu Najeriya da jihohinmu baki ɗaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin shugaban wannan hukuma tamu mai wakilta ƙananan hukumomi guda huɗu, Kura, Bebeji, Garun Malam da Kiru, ta ce ta umarce ni da gabatar da saƙon cewa tana taya wannan bawan Allah ya yi wannan ƙoƙari murna da kuma mai fatan alheri, cewa Allah ya taimake shi, Allah ya bar sa akan wannan jagoranci da ya ɗauko. Sannan ina tabbatar muku da cewa wannan bawan Allah ambassador, ya zama ambassador a ƙungiyar a agency tamu. Ba don komai sa na ce haka ba shine waɗannan bayan Allah yara da ya ɗauki nauyin karatun su, ya taimaki rayuwarsu. A duka wani matsaloli da muke ciki a ƙasar nan na shaye-shaye, yawanci yana faruwa ne sanadiyar rashin kula ko rashin mai kula. Daga zarar aka ce yaro ya taso ba mai kula da shi, daga yarinta zuwa girma ba tarbiyya, ba wanda zai kula ba, iyaye, maraya ne, bai wanda zai kula shi, an watsar da shi, shi ke sa rayuwar ta shiga cikin wani yanayi. Daga inda damuwa ta mutum yawa zai rasa abin da zai banda shaye-shaye. Wanda ke wannan taimako da ya mutu ya ɗauko shi ya ce ya ɗauki nauyinsu daga kan primary school zuwa jami'a, ba ƙaramin taimako ya zuwa. Wanda yana ganin haka mu a wurinmu ya taimake mu, ya rage muna aiki sosai. Kuma muna godiya, muna mai fatan alheri, Allah ya saka mai alheri, Allah ya kawo ɗaruruwa irin su wanda za su taimaki wannan gari. Da ƙarshe ina godiya kuma Allah ya sa Allah ya jagora.
Wannan abin da kaga suka aikata ina faruwa fa a zahirance, ana zuwa ana yin damfara din, a zuwa nuna ma za a baka ilimi kyauta ko a biyo ma, sai an gama shigar da kai ciki sannan ya shigo da wani abu ko da ka bana da kuɗi. To muna fatan Allah ya saka musu da alheri, wannan yaro kuma Allah ya taimaka shi, Allah ya kare, Allah ya ba su.
والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Da farko ina ganin ni kafin mai magana ma akan haƙƙin marayu ko muhimmancin riƙon marayu, abuwan a gaskiya wannan taron ya ƙunshi abubuwa guda biyu, na farin ciki mara iyaka da kuma takaici mara iyaka. Ɓangaren farin ciki shi ake ta faɗa, shi ake ta faɗa, amma babban abin takaici yana muke ganin garin yadda Allah ya mana albarka a garin. Yanzu idan mun samu foundation masu rai wanda ido yake ganin manya-manyan ayyukan su guda biyu, foundation na Alhaji Garba Mai Mai, ga kuma foundation har ila yau na Abdulmajid Mai Yaƙi Educational Foundation. Waɗannan foundation ba ƙaramin mabuɗi ba ne ga duk wanda yake da niyyar sayan aljanna a farashin rahusa. A gaskiya wannan bawa na Allah, wannan matashi, domin ƙalubalen matasa masu juya kuɗi a garin nan. Idan aka bana lissafin masu juya kuɗi a garin nan, ina da yaƙini idan aka ɗauko carbi mai 1000 sai an zagaya ba kamo sunan Abdulmajid ba. Muna da matasa masu juya kuɗi, Allah ya san su, mun san waɗanda muka sani, waɗanda ba mu sani ba mu san su.
Amma shi ya samu dama ya yi amfani da ita, ya samu dama ya yi amfani da ita. Wallahi na yi hawaye sanda ga waɗannan yaran gaba ɗayan su, kowa nan babu mahaifinsa, wani ma a nan bai san mahaifinsa ba. Yani sanda mahaifin ya rasu ba shi da hankali, da yawa inda ya san mahaifinsa. Amma bawan Allah nan ya zuro hannu ya tallafi rayuwarsu. Idan Allah ya tabbatar da rayuwar Abdulmajid, ya tabbatar da foundation ɗin nan, kun ga yaran nan ba su da hofi a karatu, alal aƙalla ko iya secondary school. Ina magiya, ina roƙon dan girman zatin Allah, waɗanda suke juya kuɗi a garin na matasa, ku duba Allah, ko da mutum ɗaya ba zai iya tunkarar foundation ɗaya ba, a yi group mana, da wane da wane da su wane da su wane. Kuna da group na 'yan kasuwa waɗanda suke da ƙwari, su duba Allah, su ma su yi guda ɗaya, su da yawa su taru su yi guda ɗaya. Wannan abin da Abdulmajid ya yi, wallahi muna da waɗanda za su iya yi a garin nan, ba shi ba, ba sai shi ba. Shi Allah ya nufa da ya zama shi ne fara gama wannan farar bayan waɗanda suka fara gama. Babu lokaci, lokacin sallah ya yi. Dangane da abin da ya shafi maraya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutane komai a addini. Wallahi maraya wani muhimmin mutum, inda a ce mun samu tarbiyya ta sanin matsayin marayu, waɗannan yaran wawa su ra'ai a tsakanin al'umma waɗanda suke da halin riƙe su. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi marayu su walakanta, wawa su ake la ma lokacin da aka je yaƙin Badar aka dawo, marayu waɗanda iyayen suka shahada kenan. To sahabbai da Annabi ya ba da falalar rufin maraya da muhimmanci da alkhairin da ke ciki, wawa aka riƙe, sai Annabi alaihi salam ya raba gaddama, ce a saurara. Da kyar da kyar ya rarraba, ya tsuntsunka ta, wani ka hakura da ɗaya, wani ka hakura da ɗaya, wani ka hakura da ɗaya. Da haka aka raba marayu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau mu ne muke wa marayu rikon sakai dan kashi, a ƙarshe su zame mana bala'i. Kamar yadda shugaban sha ko hukumar sha, na ji da MC yana ta shugaban hukumar sha, hukumar hana sha ne. Idan kuma ku ne hukumar sha, to mu sani hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Haka duk masu faɗa suke ta faɗa a baya ma, har ɗan drama na haka da ana faɗa hukumar sha. To gaskiya kuna ɓata musu suna. Za su a ce wakilin sha mutum su ya ƙalubalanci wannan da gyara hukumar hana sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi. Wallahi kamar yadda ya faɗa, sa ido a kan maraya shi zai kautar da mutum su mafi yawan yara za ka ga an basu ne ba kulawa, kuma dai ba kulawa yaro zai iya tasowa ne ya nemi ya zai yi rayu, domin dole ne ya ci, ya sha, ya sa sutura, ya shiga gasar wayoyi irin na zamanin da yara suke yi, sun zama ɓarayi, sun zama mana bala'i. Saboda haka maraya muhimmin hanya ce ƙoƙar ta shiga aljanna. Annabi alaihi salam ya yi bayani akan marayu, ya yi bayani akan marayu, kuma Allah ne ya fara bayani akan marayu. A rabon gado Allah cewa idan ana raba gado, sai marayu waɗanda iyayensu sun daɗe da rasuwa suka zo suka yi sugum a gaban malam mai rabon gado, sai Allah ta'ala ce: "Warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa." Ku dan tsakura ku taimaka musu, inda abin da ya shafi ma sutura ne su ma dan tallafa musu. Allah ce: "Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim." Waɗanda suke rabon gado su faɗi tsoron Allah, kar su ƙi kallon marayun da iyayen suka daɗe da rasuwa, aka daɗe da tsuntsunka musu nasu gado. Su masu rabon gado da su wakilan waɗanda za a raba gado a baiwa da 'yan kallo, su faɗi tsoron cewa su ma akwai yiwuwar su mutu su bar baya, ‘ya'yansu su zama suna bin al'umma, ya takaffafu nas, suna miƙa wa mutane hannu. Dukkaninmu nan ga mu da ranmu, ‘ya'yanmu ba marayu ba ne. Abu ne mai sauƙi daga nan zuwa baɗi ni ‘ya'yana sun zama marayu ko wasu daga cikin marayu. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kowa ya sani lokacin mutuwar mu yayi, kawai ba a zo ɗauka ba. Wallahi wallahi mu kula da marayun da muka gan su a matsayin marayu, domin Allah ya karkato hankalin al'ummar da za mu mutu mu bar su a duniya. Allah ya sa lutufi da tunani mai kyau akan ƴaƴanmu da za mu bari. Kuma maraya, ana magana maraya wanda iyayensa ba su iya da shi ba. Ba wai kowane maraya wanda iyaye suka bar shi ba ne yake matsayin maraya. A shari'a tana da gangaro. Duk wanda iyayensa suka bar masa abin da zai iya ci kansa baya cikin lissafi. Kaga na ai ba ɗauko ɗan miliyoniya ba, duk ɗan mabukata ne. Don Allah a taimaka wa marayu. Annabi alaihi salam a ƙarshen magana ta cewa: "Ana wa kafilul yatimi ka hatayn." Ni da mai kula da maraya irin su Abdulmajid da makamantansu ɗin nan, da duk wani wanda yake kula da maraya, Ba iya Abdulmajid ba, kafin Abdulmajid ya wannan mu'assasa ko foundation, akwai bayin Allah da suke riƙe da marayu a garin nan tili tili, Allah ne kawai ya sani sai wanda ya sani. Akwai masu riƙon marayu, kuma duk wanda ya riƙe maraya Allah ba zai talauta shi talaucin da zai faɗi har ya kasa riƙon maraya ba. Dafa'i ne ma na talauci, ka riƙe maraya da kyakkyawan niyya. Annabi alaihi salam ya ce wallahi ni da wanda ya riƙe maraya tsakaninsa da Allah a jere za mu shiga aljanna. Ina tafiya annabi babban yatsa, kai kuma ƙaramin yatsa a matsayin mamu kana bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka in kunne ya ji jiki ya tsira, garin mu Allah ya masa albarka. Ina fatan dan girman Allah waɗanda suke juya ku matasan mu, dan Allah, dan Allah ku taimaka ku assasa wani foundation ɗin kuma na wanda zai zama kuma kun sake ɗasowa a cikin matsayin marayu. Ana faɗi kafin kuma shawarar da nake ba ka wajen da wakilansa, bayan marayun nan muna da dattawa, muna da dattawa. Na ji MC ya faɗa. To lallai a kula, akwai dattawa masu ƙaramin ƙarfi, ba su da 'ya'ya, ba su da abin duniya. Dan Allah dan Annabi, foundation ɗin nan Abdulmajid ya sa su a cikin lissafi. Allah saka kowa da alkhairi, Allah saka kowa da alkhairi, Allah mai kowa gida lafiya.
Daga sauran da suka zo nesa da kusa
Kairi.
Da kuma barka da zuwa. Ina da mata biyu a
Kinka. Umar.
Da ƙoƙarin da yawa yara namu marayu a gari kuma da zama farkon da da masu iko ƙwarin gwiwa lokacin da gwamnati ta dakatar da taimako ƙananan hukumomi da sauransu da sauran a kamfanoni da laluran mutane, kullum matsalolin suke ƙaruwa suke yawa. Wanda yanzu ana tare da wani tafiya ga wasu marayu ta da aka samu suna kwana a rumfar 'yan a cikin tasha. Don uwarsu ta zo tayar ta hau mota don ta zage ba su da komai. Wannan abubuwan a nan garin muna da su ba cin birjik, ba mu san iyakarsu ba. Amma na mu daina mun muna iya bakin abin da za ku iya. Sannan kuma mun san wasu ladan da kamar da baya ya faɗa suna ta ƙoƙari. Muna gode wa Malam Majiyu kuma da mai magana da su ya faɗa wakilin hukumar hana sha da fatauci da miyagun ƙwayoyi ya ce ya zama babban jakada. Hakika Abdulmajid ya zama babban jakada na hana sha da fatauci da miyagun ƙwayoyi ga yara. Kuma hakika babban jakada ne a fagen taimako wanda ba iya nan kawai ba. Kuma da masu taimako suka yi, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara azurta mu da duk waɗanda Allah ya horewa ya ba ƙarfin kuɗi su lura da irin halin rayuwar da ɗan uwansu suke ciki na ƙasa da su, su sa gudunmawa, dukkan gudunmawa irin wacce za su iya don tallafa rayuwar mutane da yara ƙanana. Godiya ƙwarai da dukkan da da kuma dukkan wanda sa gudunmawa wannan taro ya yi nasara. Allah saka kowa da alheri, Allah ya ba gida lafiya, Allah kuma ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya ƙara yau a dukiyarsa, ya ta ninka, ya ninka, yau ya ɗiba 20 kaza, gobe mutum 100 ya ɗiba. Allah saka maka alheri, Allah ya rufa gida. Assalamu alaikum.
Sunana, salamu alaikum, sunana Aminata Abubakar, Kafin Mai Yaƙi. Wannan abu da aka yi, mun gode, mun gode, mun gode.
Waye na ke samu shiga?
Ismail Bashir. Ismail Bashir. Mun gode, mun gode.
Ya kuke da shi?
Ni na haifi ubansa.
Jikan ki ne kenan?
Eh, jikana ne, tunda uban ya mutu nake rukunsa. Mu faɗi mu tashi, mu faɗi mu tashi. To, har Allah ya kai mu wannan matsayi dai. Mun fa gode, mun gode. Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Ya albarka, Allah ya albarka, Allah ƙara sutura, Allah ƙara sutura, Allah ƙara arziki. Allah ya kare ku, Allah ya kare ku, Allah ya kare, Allah ya kare. Mun gode, mun gode, Allah ƙara sutura, Allah ƙara sutura, Allah ƙara arziki. Ubangiji Allah, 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 sakamakon wannan bawan Allah aljanna. Allah sa rabon aljanna ne, Allah ya sa rabon aljanna, Allah ya sa rabon aljanna ne. Mun gode, mun gode, Allah ƙara sutura. Allah ya duba gaban shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni suna na Bilkisu Aminu Awwal. An ɗauki nauyin ɗana Al'amin Abubakar Nazifi, wanda yake a matsayin maraya da mahaifin shi ya rasu ya barni da shi, ni ce mahaifiyar shi. Na ji daɗi sosai domin ba zan ma iya misalta ba wallahi. Wannan mutum, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi duniya da lahira. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Mun gode, muna ƙara godiya, Allah ya ƙara mai buɗi. Allah ya ƙara horewa.
Sunana Alhaji Sani Liman Kwanar Ɗangora. Ni ne wazirin Kwanar Ɗangora wannan garin kenan. Wazirin sarki, wazirin dagacin Kafin Mai Yaƙi. Wato alhamdulillahi rabbil alamina, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da muka sami wannan bawan Allah Abdulmajid Mai Yaƙi Foundation da ya tallafa ma waɗannan yara waɗanda suke marayu, wasu ‘ya'yan abokananmu ne, wasu kuma ‘ya'yan yayyenmu ne, wasu kuma tamkar ƙannenmu ne. Iyayensu sun mutu tun kamar wasu shekara 10, wasu shekara 7, 8, sun rasu sun bar marayu da matansu da ainihin yaran da suka mutu suka bari. To alhamdulillahi an sami wannan foundation na Abdulmajid Mai Yaƙi ya zo ya buƙaci duk kowanne maraya da aka gaza a biya masa kuɗin makaranta ko a biya masa wani uniform ko takalmin sawa ko wani dai another scholarship, to yakan iya biya. To don haka yanzu haka ni kaina na kawo yara aƙalla mutum shida daga cikin unguwanmu wadda na kawo su, ga nan an ba su fama-famai na Abdulmajid Mai Yaƙi Foundation. Saboda haka alhamdulillahi yanzu duka an shigar da su. Da ba a iya biya musu kuɗin makaranta, amma yanzu ya ɗauki alkawari an ba su fom cewar za a riƙa biya musu kuɗin makaranta. Wasu suna wata makaranta da take Madinatul Ahbab reshen Faki. To daga nan an samo mutane mutum biyar, duka an ba su fama-famai da ake biya musu kuɗin makaranta yanzu naira 6,000 6,000. Da ba a iya biya musu, yanzu haka an ba su fama-famai, za a ci gaba da biya musu.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya da wannan alheri da Allah ya kawo wannan gari namu. Sunana Malam Aminu Sani, mutumin Kafin Mai Yaƙi, kuma ni ne manajan wannan gidan mai na NNPC da yake a yanzu haka. Wannan gidan mai da yake a yanzu haka na NNPC, ni ne manajan sa. Kuma wannan yaro kaninmu ne, ina ɗaya daga cikin wanda yayana ne ya koyar da shi har ya zama wannan, ya samu wannan damar. Muna mai alfahari da samun wannan yaro a garin nan. Ba ma ni kaɗai ba, hatta kewayen garin nan mutane suna mai alfahari da samun wannan yaron, domin lallai tun da muke a garin da ba mu taɓa samun wani foundation da aka buɗe na ci gaba da ya kai wannan garin. Domin hatta 'yan siyasa da aka yi baya sun yi ayyuka wanda ya kamata na arziki, amma ba mu taɓa samun aikin da ya danna kowanne aiki da ya fi wannan ba. Saboda muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara kawo mana irin su dubunnai, sannan sauran yaran da suke a makarantu suka samu dama ba su da nauyi da yawa, muna mai addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar mana su koyi wannan hali da irin wannan yaron ya koya. Domin yanzu wannan yaron ya zama gagara badau. Ni ba zan iya misalta iya ci gaban da ya kawo ba. Iya yanzu yaran da ba za su iya samun littafin ₦50 su saya ba, yanzu ya zo ya kaddamar da ƙungiyar da a yanzu a iya yau ya share wa iyaye sama da 200 damuwa da take ransu. Saboda haka ba abin da za mu ce masa, Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma ya sa ya gama lafiya, Allah ya sa kuma na baya su yi koyi da irin wannan abu da yaro yi. Subhanahu wata'ala, mun gode Allah, Allah mun gode maka. Allah ya ƙara arzika Kwanar Ɗangora, Allah ya ƙara taimako Kwanar Ɗangora. Kuma 'yan jarida da kuka so, muna godiya da irin wannan haɗin kai da kuka bamu har aka samu ci gaba a wannan gari. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ƙara Kwanar Ɗangora lafiya da zaman lafiya da arziki. Mun gode, Allah saka da alheri.
Sunana Musa Idris daga cin Kafin Mai. Godiya zan yi dangane da wannan muhimmin abu wanda muke fatan ji da ganinsa daga jama'an, duba da halin da muke ciki. Kuma alhamdulillahi, ga wasu daga cikin manyan 'ya'ya na gari, jakadu na kirki, sun sa tushe, sai dai musu godiya mai fatan alheri tare da su da kuma waɗanda suke taimaka. Sannan kuma mu gode dukkan wanda suka yi shigo wajen taimakawa cikin.
Sunana Shehu Garba Gajale da ƙasar Gajale, kuma muna godiya da wani abu da ya faru a yanzu. Fara Allah godiya, muna kuma yaron godiya, shi yanzu da yake godiya, Allah saka alkhairi, kuma da sa gaba Allah buɗa masa. Kuma Allah ya da muna goyon bayan goyon bayan matsayin shi da ƙasa da za mu ba da kyau a kai. Shi muna godiya wa musamman wannan guri, Allah kuma kowa ya lafiya.
Farko suna na Honorable Abdullahi Ali Mai Biredi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin manoma ta ƙasa reshen jihar. Wato magana ta gaskiya, na yi matuƙar farin ciki da jin daɗi bisa wannan wato ambassador, dan ya zama wajibi mu kira shi ambassador. Akwai mutanen da yawa da sun bar inda suke sun tafi wata kuwa duniya, amma sai su manta baya, su manta inda suka fito da asalinsu wajen ba da gudunmawa. Amma cikin hukuncin Allah, gashi wannan bawan Allah daga tafiyarsa Allah ya buɗa masa a cikin al'amuran nemansa, kuma ya waigo baya ya tuna akwai wasu mutane waɗanda ga su nan a raye, amma Allah ya jarabce su da rashin iyaye. Shi kuma ya zama wajibi ya dawo da abin da Allah ya hore masa, ya zo ɗauki wato nauyin waɗannan mutane zuwa karatunsu, tarbiyyarsu da duk kusan al'amura na rayuwa. Wannan abu ne wanda ba za mu taɓa manta da shi ba. Kuma dama faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mafi alkhairi a cikin al'umma shine wanda al'umma suke wato amfana sa. To wannan foundation na Abdulmajid Mai Yaƙi wato wani abu ne wanda mu kanmu ya ƙara zaburar da mu wajen ganin ya za a mu dawo mu ga muna ba da gudunmawa wajen tafi da rayuwa ta 'ya'yanmu da kannanmu da sauran al'umma wannan gari. Kuma kullum ba za mu gushe ba, za mu ta addu'ar Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana shi, kuma a harkar neman sa Allah ya ƙara buɗa mai, kuma wannan tunani da yake da shi ne zai shigo ya ci gaba da ba da gudunmawa, Allah ya ƙara buɗe a kirjinsa, ya ƙara samun su da sha'awa da ƙaunar yadda zai biya taimaka waɗanda ba shi da. Da fatan Allah ya inganta rayuwarsa, su kuma iyayensu waɗanda suka baya tarbiyya har ya tsinci kansa a wannan yanayi na ba da gudunmawa, su ma Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara ba mu irinsa ba ɗaya ba biyu ba, mutane da yawa a wannan yankin, domin a samu ƙaruwar ilimi da zamantakewa da ci gaba a rayuwa. Assalamu alaikum.